Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi ɗan Sudanais. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Fitsarin Fako, wallafar Muhammad Tukur Garba. Da shirin mu dai gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce za mu nuna wa duniya cewa na Allah ba su karewa a bayan ƙasa. Wataƙila ma wannan binciken da za ka yi ya ba mu damar harbe tsuntsaye biyu da tarko guda. Allah dai ya baka sa'a, amin. Mai masa godiya nan miƙe ne sallama. Har na kama hanyar fita sai Alhaji ya ce, amma na yi mamakin yadda aka yi har Sabo ya san za ka je Ikko. Ni ma na yi ta'ajjibin haka. Kilishi ta ce lallai an sanya na'urar ɗaukar sauti a ɗakin nan. Alhaji Abdullahi ya ce zan bincika. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kilishi ta miƙe ta ce wa Alhaji zan so in tafi tare da Tahir. Ciki na yi wani irin kaɗawa, na ce a raina, kaga inda yarinyar nan ke neman bada ni ga wannan dattijo? Kada fa ta sa ya riƙa zargina. Alhaji ya ɗaga kai ya dube ni ya ce, na san Tahir yaron kirki ne, idan ba zai damu ba sai ku tafi, bana da shakka ko kaɗan sai kun dawo. Kilishi ta yi godiya, muka yi bankwana muka fita, har mun kusa isa matakala sai Alhaji ya kira na, ya ce Ingozi ta yi waya, saura ƙiris da ya manta, ya bani haƙuri sannan ya faɗa akwai abin da ya taso. Na ce masa da mun sauka ƙasa zan yi mata waya. A ƙasa ne wa Ingozi waya ta bani labarin wasu mutane sun shiga gidana, sun yi kace-kace da kayayyakin gidan, ta ce hatta katifa ta sai da suka yayyaga ta. Na ce mata kada ta damu, gani bisa hanya in Allah ya yarda zan iso Kaduna cikin sa'a 2. Muka shiga mota da Kilishi ta sake yin irin zaman nan nata, ni kuwa tunanina na can wajen Sabo, na tabbata da gaske yake. Kafin awa 2 mun isa Kaduna, da zuwa muka isa gida, muka iske abubuwa duk a yamutse. Na dubi Kilishi na ce barka da zuwa Kaduna. Kilishi ta ɗaure fuska ta ce ni kam na fi son gida da nan, wai an kama mahaukaciya wajen yaƙi. Lallai Tahir ya kamata ka san abin da za ka yi, da ke gamin ka da waɗannan mutane yadda har za su yi maka haka. Na ce mata zato suke yi ina da takardun nan da Faruk ya karɓe. Ingozi ta ce waɗanne takardu? Na ce mata ai labarin sai an zauna. Muka samu wani ɗan wuri mai haske muka zauna, na kwashe labarin nan kaf da ma duk abin da ya faru na sanar da Ingozi. Da ƙarshe kuma na bayyana mata nufina na san ganin Madam Bera a wannan daren. Da na kai aya sai na saurari irin abin nan nasu na mata, yawan koke-koke da ƙoƙarin hana ni ci gaba da jefa kaina cikin halaka. Na je ji su, na yi buris da su. Ƙarfe 9 na dare na isa gidan Yashi Club, Kilishi ta zaɓi ta zauna a tare da Ingozi, dama kuwa hakan na fi so. Da ƙyar na sami inda na saka motata, mai gadi ya bani ɗan katin shaida na nufi bakin ƙofar club ɗin. Mai karfar baki ya kalle ni daga sama har ƙasa, sabbin kayan da na sa ba su canja masa ra'ayinsa game da ni ba. Dama shi na tarara wancan karan lokacin da na je. Ya dube ni ya ce, ashe ban kore ka daga nan ba? Ya kuma murtuke fuskarsa. Da miƙa masa katin Alhaji Abdullahi, da gani sai ya canja ya murmushi ya ce, yallaɓai, ai kai ne baka bayyana mana kanka sosai ba, ka yi haƙuri, a fito lafiya ranka ya daɗe. Ni dai na wuce na bar shi na shiga hotel ɗin, ga mutane nan zazzaune suna sauraron kiɗa suna sheƙe a yarsu. Na ɗaga kai na dubi wani farin ƙyalle da aka rubuta zaɓen sarauniyar kyau a gidan Yashi Club. A raina na ce lalle yau akwai shagali, ko da yake na san ni ba shi na zo yi ba, na dai samu kujera na zauna. Na kira sabis na ce ya kawo mini lemon kwalba. Ya kalle ni a lalace, saboda ya ji ba cewa na ya kawo min barasa ba. Allah wadaran naka ya lalace. Da ya kawo na ce ya riƙe canjin, sannan na tambaye shi, dan Allah ko kaga isowar Bera Nash? Bera Nash? Oho, kana nufin Madam Bera? Ta zo.
Ya ɗaga ido ya waiwaya kaɗan ya ce ga ta can zaune ita kaɗai. Na ɗaga kaina na hango ta, da yawa sabis ɗin nan godiya. Na miƙe na gyara wuyar rigata na nufi wurin da Madam Bera ke zaune. Na kuwa ci sa'a akwai wata kujera kusa da ita. Na lura lallai zaman kaɗaici ya dame ta, na ce mata, barka da hutawa. Ta amsa da cewa barka ka dai. Na ce a raina ga alama na take sa'a. Na ta maza na ce mata ga alama wanda kike sauraro bai iso ba tukunna ko? Ta ɗaga kai sannan a hankali ta dube ni daga sama har zuwa ƙasa, kamar wadda za ta saye ni. Na san dai ban yi shigar banza ba aƙalla. Kayan da na sa za su haura ₦300 in abin a yi kuɗinsu ne. Mai sauraro na san zai ce 300. To wannan littafi an rubuta shi tun a shekarar 1989 ne. Kaga ko ₦300 a wancan lokacin kuɗaɗe ne masu yawan gaske. Ita ma wasu irin kalan kayan zamani ta sa, ga dai kafafunta nan a fili, ‘'yan cas da su. Gashi kuma rigar da ta sa ta kama jikinta sosai. Ta yi kyau sosai, abin sai wanda ya gani. Muka haɗa ido ta yi murmushi, na ja jikina cewa na yi nasara. Ta kada baki sai ta ce, a'a, ni ba wanda nake jira, amma da yake akwai abokan arziki da yawa, babu mamaki kaga wasu sun iso nan yanzu yanzu. Na ce mata eh, ai haka ake so, mutane ai su ne rayuwa. Idan kin yarda, idan kuma babu damuwa, zan taya ki zama. Kafin ta amsa ma, na riga na zauna kusa da ita. Na yi wa sabis ɗin nan sigina ya zo, na tambaye ta abin da take so, ta ce whisky take buƙata, mai suna Stout, mai sanyin gaske. Na ce wa sabis ya kawo mana kwalba biyu, sai na ga ya bani ƙarin girma da ya ji an ce ya kawo barasa. Kai tir, wannan zamani namu sai dai Allah ya gyara. Masu kiɗan suka daina, wurin ya tsit, kowa ya mai da hankalinsa ga wani mutum da ya hau kan dandamali zai yi magana. Ya riƙe lasibika, sabis ɗin nan ya dawo, ya buɗe mana kwalabe ya tafi. Madam Bera ta tsiyaye ta ta fara sha. Bayan ta ɗan kurɓa ta kalle ni ta ce, ko sunanka baka gaya min ba? Na ce mata sunana Tahir Husaini, ni ɗin ɗan kasuwa ne, na zo nan Kaduna ne dangane da wasu ‘'yan harkoki da zan yi. Hakika so nake in buɗe wurin sayar da kayan masu aiki da lantarki. Na yi mamakin yadda wannan ƙaryar tawa ta zo min cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma cikin sauƙi. Madam Bera ta gyara zama, kyawun ta ƙara bayyana sosai, ta ce min sai in ce maka barka da sauka kenan. Ni sunana Bera Nash, wataƙila ko ban faɗi sunana ba, ka san ni ba Amerika ce. Na lura da ita ma hankalinta ya koma kan dandamalin nan, na ɗaga ido na sai na ga ashe wata yarinya ce zuƙaƙƙiyar gaskiya kan wannan dandamali. Tana irin tafiyar nan tasu tana yauƙi. Dama kuma da ka kalle ta ba wasu kayan kirki ne a jikinta sosai ba. Tana cikin wannan tafiya ne sai fa guri ya tsinke da tafi. Mazan da suke wannan guri alama wannan yanayin tafiyar tata ya burge su. Shi kansa mai ɗaukar hoto sai jiwa na'urarsa yake yi ta ko'ina ji kake fafal fal. Abin dai sai wanda ya gani. Madam Bera ta kalle ta ce lallai wannan kyakkyawa ce. Na ce mata i, amma dai ai bata kama kafarki ba. Ta yar dariyar jin daɗi ta ce wace ni? Na yi dariya na ce ashe kin ji Hausa kamar jakin Kano. Ta ce a kaɗan kaɗan dai. Na fitar da kuɗin da ke aljihuna na ɗanyar da su. Na lura Madam Bera ta ƙyalla ido ta gansu. Na mayar cikin aljihuna. Ban sani ba ko zai yiwu ki bani ɗan lokaci mu tattauna? Ta dube ni ta ɗan tsare gira ta ce akan me fa? Na ce mata magana ce ta sirri, dan haka ba zan so mu tattauna ta a nan ba. Amma za ki samu alheri mai yawa idan kin yarda kika bani bayanin da nake nema. Ka sani ne dama? Na ce mata eh, ina jin na san ki, sai dai ba zai yiwu mu ci gaba da magana a nan ba. In dai kin yarda to mu dan samu guri mu keɓe kaɗan. Na sake fito da kuɗin nan nawa, na ware ₦200 na ajiye bisa tebur. Sai fuskarta ta canja, ta kalle ni sosai a ido ta ce, ya kamata ka sani cewa ba mutuniyar banza ba ce, ni ba mai yawon dandi ba ce. Na ce, ai ko da wasa ban kawo wannan a cikin raina ba, magana ce dai kawai nake so mu yi, amma ba za ta yi wa a nan ba. In kin san wani wuri da za mu keɓe sai mu tafi. Ta ce to shikenan, za mu iya zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan manyan baƙi da ke sama. Ina da mabuɗi tare da ni, amma ba zan iya barin nan ba sai an ƙarƙare wannan wasan. Na ce mata babu komai, ai sai mu jira. Na ce a raina alhamdulillah, lalle kuɗi ha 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 sun fara aiki. Na dubi Madam Bera da kyau sannan na ce lallai Faruk ke mutuwa a kansu. Duk na ƙosa a tashi daga wannan wasa. Can bayan awa ɗaya aka zaɓi sarauniyar kyau, aka sanya mata kambun sarauta, duk wuri ya ɗauki tafi rarrab rab. Madam Bera ta miƙe na tashi, ta kama hanya na bita. Ga mu nan sai hawa na ƙarshe ta buɗe wani ɗaki muka shiga. Na dubi ɗakin nan na ga an shirya duniya ta kuma shirye da kanta. Da shigar mu ta juyo muka haɗa ido, ta shamur ta ce, wace magana ce kake so mu yi?
Ni ma na ƙura mata ido na ce bayani nake so. Ta ce bayanin me? Na ce mata Faruk. Ta ce wani Faruk? Na ce wanda kika sani. Na fitar da hotonsa na nuna mata. Inda nan naga launin fuskarta ya canja, hankalinta ya tashi ainihin. Ta fara tsuma, zufa na keto mata, ta yi su za ta faɗi. Na riƙe ta, sannan hankali na zaunar da ita bisa kujera. Na jira hankalinta ya dawo jikinta, da ta wartsake ta ce, ashe kai ba ɗan kasuwa ba ne? Na ce mata ba shi ba ne. Ta ce sunanka ma na bogi ne kenan. Na ce a'a, sunana ne na sosai, suna kam nawa ne. Ta ce to waye kai? Na ce mata ni abokin aikin Faruk ne. Sannan sai ta yi shiru, na ji ‘'yar ƙara kamar alamar ana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Can ta ajiyar zuciya ta ce, oh Faruk, an ce ya mutu ko? Na girgiza kai na ce a raina, har ta samu labarin mutuwarsa? Ga alama zan tsinci dami a kala. Me kake neman sani game da shi? Ba ka ce kai abokin aikinsa ba ne? Na gyara muryata na ce eh haka ne. Amma kin fi ni sanin wasu abubuwa game da shi, waɗanda suka faru daga baya-bayan nan. An ganki tare da Faruk ranar 12 ga watan nan a Daula Otal da ke can Kano, kuma bayan nan ba a sake ganinsa ba, sai aka tsinto gawarsa a gefen titi. So nake in san yadda aka yi kika san shi da kuma dalilin kasancewar ku tare da abubuwan da kuka tattauna da sauran bayanai. Kin sani wannan magana ce ta kisan kai. Idan kika bani bayani cikakke za ki samu ₦200 ga su, ga kuma kariya daga 'yan sanda. Na lura zancen kisan kai da kuma ambaton 'yan sanda da ne a cikin magana ta ya sa ta kaɗu sosai, amma kuma ai jaka guda ba wasa bace ba. Sai da mata nemi wana ni, domin ku cewa ta sai na ƙara mata wata 200. Sai na ce mata, ki yi haƙuri, na yi alƙawarin zan cika miki jaka guda idan ta gama bani bayani. Na sake jin wata ƙara kamar ana ƙoƙarin buɗe taga, ga alama ita ma ta ji wannan ƙara. Dan naga tana ta rarraba idanuwa, da muka ji shiru sai ta fara magana. Kamata ya a ce yau ɗin nan na tafi New York. Makara ne jirgi ya tashi ya bar ni, da ba za ka same ni ba, kuma dalili kenan da yasa zan karɓi kuɗinka. Da yake zan ƙara kwana guda ina da buƙatar kuɗi, ba don haka ba, ba zan so in jefa kaina cikin wannan rikicin ba. Sannan sai ta zaro sigari, ta cinna mata wuta, ta gyara zama, ta miƙe ƙafafu, ta zuƙa ta fesar, ta ci gaba da bayaninta. Biya na aka yi in sa ido akan Faruk, ko da zan same shi da wasu takardu da aka aiko daga Afirka ta Kudu in kai rahoto. Sai na sake zama sosai na ce mata, to waye ya biya ki? Ta ce, ya ƙi ya gaya min sunansa, amma dai wani alhaji ne mai kuɗi ƙwarai da gaske. Ya faɗa mini cewa Faruk mutum ne ɗan duniya, ya ce idan na yaudare shi zai gaya mana labarin waɗannan takardun da dukkan abin da ya sani game da su. Sai ta yi firgigit, ba motsin buɗe taga nake ji ba? Ni ma na ji motsin, amma saboda bana son ta katse zancen da take yi sai na ce mata, a ga alama iska ce take kaɗawa, ci gaba da bayaninki. Sai ta nuna bata amince da bayanin da ne mata ba, ta waiwaya wajen taga ta ƙura wurin ido, can sai ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa, amma dan ka sani, ni fa ba ‘'yar yawon dandi bace, ba karuwa bace. Ina da kamfani na wani kaina a Amurka. Na zo Najeriya hutu ne kawai. A lokacin da aka sada ni da Faruk muka fara shakuwa da shi, sai na ji ina son sa ƙwarai da gaske. Na tabbatar haɗuwata da shi za ta bani damar yin hutuna yadda ya kamata a Najeriya. Kuma dama aikin da aka bani mai sauƙi ne ƙwarai da gaske. Ban yi zaton zai zama haka ba. Cewa aka yi in yi ƙoƙari ya amince mini yadda zai bani bayanin abin da ake nema a wurinsa. Na iyaka bakin ƙoƙarina, ga dai san halin mata da iya kisisina, babu irin kisisinar da ban nuna masa ba. Daga ƙarshe na bayyana masa cewar ina buƙatar ya bani waɗannan bayanan. To ina jin wannan shine kuskure na da na fito fili na bayyana masa hakan. Da farko yayi mamakin yadda aka yi na san yana da dangantaka da Afirka ta Kudu. Daga baya sai ya shiga yin baya-baya da ni, sannan kuma ya cewa uf duk wani ƙoƙari da na yi na gaza jin ta bakinsa. Daga ƙarshe dai na ga babu abin da ya fi sai na bar zancen waɗannan bayanai, tunda ina son Faruk muka ci gaba da soyayyar mu da shi. Tana cikin wannan magana ne sai muka ji an buɗe taga. Madam Bera ta farat ta nufi wajen ƙofa. Na miƙe tsaye raina a ɓace. Ba na son wannan damar ta samun bayanan kisan gillar da aka yi wa Faruk ta wuce na haka kawai. Na nufi ƙofa zan bi ta, sai na ji ta kwarma ihu. Wani gabjejen ƙato baƙi irin da shi ya maƙure ta. Sai wuƙi-wuƙi take yi tana ƙara. Na yi wuf na rarrumi ƙafafunsa amma ina, kaddara ta riga fata. Mutumin nan ya ɗaga Madam Bera sama ya wurga ta waje, Daga saman hawan bene na uku. Mutumin ya waiwayo wajena ya sakar min wani ƙulli na ya ƙasa, shi kuwa ya arce ya tafi abinsa. Jim kaɗan na murmure na tashi na leƙa taga na hangi mutane sun fara taruwa kusa da gawar Madambera. Na ce a raina gara in san yadda dare ya min. Na tabbata idan 'yan sanda suka tarar da ni za su ce ni ne na kashe ta. Ko yanzu ma sai dai Allah ya cece ni. Dan na tabbata sabis ɗin nan da mai karɓar baƙi wataƙila ma har da mai gadin motocin nan duk za su iya gane ni in suka ganni da rana. Na sako ƙasa wurin duk ya ruɗe, mutane kowa bai san inda ya nufa ba, sai haya haya kake ji, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Da dai samu na sulale na tafi wajen motata, na kama hanyar gida. Abin duniya fa ya cakuɗe min ya kuma dame ni. Na ce a raina ƙila Sabo ne da muƙarrabansa suka zo suka aikata wannan al'amari. Na tuna da abin da ya faru a Kano da kuma zancen da Sabo na cewa idan na yi sakaci zan ɗanɗana kuɗata. Ga alama dai Sabo da gaske yake yi. Yanzu dai gashi na sake shiga wata rigimar. Ina cikin wannan zancen zuci sai na ga ya fi kyau in samu wani ɗan ƙaramin hotel in kwana maimakon in isa gidana. Na karya kwana na samu wani ƙaramin hotel a gefen gari, na kama ɗaki na zauna. Babi na 8. Sai bayan 9 na safe na isa ofis. Kwana ɗayan da nai ya ƙara dagula min raina ƙwarai da gaske, domin ni dai gani nan duk raina a ɓaci. Akan hanya na wuce masu sayar da jaridu amma ban iya tsayawa in siya ba. Na san sun rigaya sun samu labarin mutuwar Madambera. Na shiga zargin kaina ina cewa da na sani in sanar da 'yan sanda, amma kuma na san cewa sanar da 'yan sanda jefa kai ne cikin wani sabon rikicin, domin za su so su ji me ya kai ni wannan kulab ɗin mai tsada ƙwarai da gaske, sai wanda wani da wani ne ma ke zuwa. Da yake kuma wataƙila sun san cewa Madambera ta kasance tare da Faruk kafin ya mutu, za su yi zaton cewa na kashe ta ne don ina zargin ko tana da hannu wajen mutuwar abokina Faruk. Ngozi ta dube ni mamaki ya cika ta tace, "Tahir, me ya same ka? Baka da lafiya ne?" Sai na zauna na girgiza mata kaina, gyangyaɗi na neman ya ci ƙarfi na. Ngozi ta ci gaba da cewa, "Dan Allah ina ka shiga jiya, ba inda bamu je neman ka ba, amma bamu ganka ba. Har gidan yashi kulab ɗin ma mun je, bamu samu wani bayanin kamawa ba." Kilishi ta damu ƙwarai da gaske, a wajena ma ta kwana. Na dubi Ngozi tausayinta ya kama ni, abin duniya duk ya tari ya dame ni. Ngozi sahihiyar yarinya ce, mai ƙoƙari ƙwarai da gaske. Na amince mata kamar dai yadda zan iya amincewa ƙanwata. Na ce ta zauna. Na kwashe labarin duk abin da ya faru jiya na gaya mata. Na tambaye ta ko ta karanta jarida, ta ce a'a, amma na san yanzu an kawo labarin in je in duba. Ta fita, jim kaɗan ta dawo da gaskiya ta fi kwabo. Ta ce, "Ta mutu," in ji Ngozi. Dama na san haka ta riga ta faru. Babu mahalukin da zai faɗo daga ƙololuwar wannan gini kuma ya rai. Hannuna na rawa na karɓi wannan jarida daga hannunta. A shafin farko aka buga labarin, ga kuma abin da labarin ya ƙunsa. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.